Duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Alo, ranka ya daɗe.
Na Kamazu.
Na Kamazu. Na Kamazu. Na Kamazu. Ranka ya daɗe, na Kamazu yana nan kuma kaman baya raye za a ce, ranka ya daɗe. Kuma yanzu zancen da ake yi, saboda girman laifuffukan da yake da su, hukuncin da aka yi ma shine life in prison.
To ina so duk abin da kake yi ka bari ka zo ka same ni.
To ranka ya daɗe.
Eh, ka zo ka same ni.
An gama, ranka ya daɗe.
Agoya.
A ɗan basi.
Ya garin ne?
Wallahi normal.
Ya ina mai gidan?
Mai gida yana ciki.
Daman bakonsa ne na zo da shi. Yana so ya gan shi. Ya ake ciki ne?
Yana ciki.
Musata. Abala.
Idan basi, an nawa na irin cin ƙwaƙwalwa ne. Cikin dare za ka buɗe rufin ɗaki na bayan ka san damuna ce, dole sai raba ta sauka.
To ai gani ne bakonka ne wannan.
To baƙona kai magana ka kira ni a waya mana. Rayuwa ake ta yanzu, face me I face you, ko kaina ban yadda da shi ba.
To ka zo ka saurare shi mana, ka ji da me ya zo.
Da me zai zo? Kai, me yake tafa da kai?
Zawa ta kai mata yi mu traverser pont wadin da ginaidin. Ai mun dubi traverser da ginaidin ai su bai gin.
Kai, me yake cewa?
Bai kai gaya ma ba. Na iya Hausa. Tun lokacin da ya kamata in tsallaka gada da kayan nan ba tsallaka gada da kayan nan ba. Ina so in koma gida, har yanzu ban koma gida ba. Ina so a bani dama in ja zare na samu in koma gida.
Dama ka iya wasu tun farko kake raina mana hankali.
Eh, in ka zo a bako a wuri sai ka nuna taka fitan kake iya zama da mutane.
Kai da shi kuwa in na yi tunanin me zan gaya ma. Haka ƙara zuwa min da komawa irin haka.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi.
Ya mai girma mai shari'a, bisa yadda binciken 'yan sanda ya bayyana, ita kanta Hindu an yi amfani da ita ne aka zambaci 'yar uwarta Aisha, wanda ya sanadiyar aka yi gaba da wayarta da ita kanta ta Hindu. Mai alfarma, da ta bani belin Hindu domin mu samu damar kama mai laifi. Na gode ya mai shari'a.
Bisa hujjoji da suka gabata, kotu ta aminta za ta ba da beli na Hindatu Ali, amma ga mutum sananne wanda ike da matsayi na level 14 kuma sananne a wannan jiha.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi.
Iyalai na ba. Muna harkar nan baka sasani ma baka san daga ina nake ba. Ni ma haka ban taɓa sanin alaƙan ka da wasu ƴan uwanka ba, ballantana an gane su mai gida. Ba zan yi da ganganci ba, wallahi ban sani ba.
Kai, dakata mayaƙi. Ba wani yare da za ka yi min in gane cewa kuskure ne in saurara ma. Ka kashe min yattawa sannan ka ce min kuskure ne?
Mai gida, yarka kake ikirarin na kashe. Kuma na kashe ta ne a cikin rashin sani. Kai kanka ka sani, na sani ba zan maka haka ba.
Will you keep quiet? Bastard! You are very stupid.
Mai gida, wace irin magana kake wannan mai gida? Bai kamata ka riga irin wannan magana ba.
Mayaƙi, ka sani kuma ka san ko ni waye. Babu wata biyayya za ta hana ni in rama irin adalcin da mutum ya yi. Saboda haka, kai ma ba zan gaza ba wajen tabbatar maka da irin adalcin da kai min. Baka san ni ba ne. Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, sai na auna maka da irin kwanan da ka auna mu.
Haba mai gida, wani irin magana kake wannan? Yarka fa kawai kake ikirarin an kashe. Rayukan jama'a nawa ka samu ka kashe? A motar siyasa da muke turawa rayuka nawa muka kashe? Mun je mun tashi mutane tare da iyalansu mun kashe su, kuma kai ka saka. Ba irin cin mutuncin da ba ma mutane saboda kai, sai kai saboda kujerarka mun cire ya daga jikin ubanta mun kashe ta saboda kujerarka, mun cire ɗa daga jikin uwarsa mun kashe shi saboda kujerarka. Menene ba mu ba saboda kujerarka? Mutane rai nawa na kashe ba mu san adadin su ba saboda kai. Amma yau kai kaɗai kake da idon kuka saboda an kashe yarka. Su ba su da iyaye ko ba su da mai musu kuka. To abin da nake so in gaya maka, babba ba yaro na ba ne, dan uwana ne. Sanadiyar ka ya mutu. Sai kai akan yarka, to an kashe ta, me za ka yi?
Mayaƙi!
Distinguished senator.
Kai mayaƙi, ni kake gaya wa haka?
Na gaya maka na kashe ta. Na kashe ta, me za ka yi?
Ni nake da abin da zan yi akan irin wannan abin.
Ina jiran ka.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi. In ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo zai ba su gudu. A duniya.
Aka wan tutawan faran gaɗa maɗan. Kai ga kuɗinka.
A ka duba yawan kayan nan, ai yawan kayan zaka duba duba.
Inda ka kawo kaya masu kyau masu capacity, ai ba zan baka wannan kuɗin ba. Haka ran nan ka je ka kawo mini wasu kaya, gaba ɗaya kayan sai a hankali. Dallawari.
To amma ai yawan kayan zaka.
Ba ka ware ba.
Kai da Allah ka daina lankwasa abin da haka, ka dinga buga shi yanda ya dace da Allah, stupid.
Akwai wani operation da aka yi a kan Abale. Me ka sani game da wannan operation?
Ni ne na yi shi.
Waye kai?
Wanda kwa ba agent ne ni.
Na yi wani operation, na yi shi 100% success. Kuma an samu akasi, an canza mun kaya. Ko kana da masaniya akan haka?
Shi ma ni na yi shi. Kuma umarni aka bani.
Waye baka umarni?
Ma'aikaci ne kai. Komai yana da tsarinsa da dokokinsa a aikin. Abin yana da alaƙa da ofishinmu, wanda kuma
A duniya, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci daga bakin ɗaya daga cikin jaruman shirin fim ɗin A Duniya mai suna Nafisat A Duniya. Ku biyo mu don jin wannan gagarumar sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku.
A duniya, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin A Duniya.
Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin A Duniya shiri ne da ake haska muku shi a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Zinariya Hausa TV.
Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin A Duniya shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Zinariya Hausa TV, wanda a nan kawai za ku iya kallon shirin fim ɗin A Duniya.
Wanda yanzu idan kuka yi duba za ku ga tsawon sati 4 kenan zuwa 3 ba a ɗora muku wannan shiri na fim ɗin A Duniya ba. Kuma za ku ga akwai masu amfani da sunan wannan shiri na fim ɗin A Duniya suna yaudarar ku. Wanda idan kuka shiga za ku ga ba shi ba ne.
Idan kuka yi duba za ku ga kusan tsawon sati 3 zuwa 4 ba a ɗora muku wannan shiri na fim ɗin A Duniya ba.
To shi isa duk sati muke muku wannan sanarwa akan wannan tasha tamu mai albarka. Shirin fim ɗin A Duniya za a ci gaba da kawo muku shi ne a tashar nan ta Zinariya Hausa TV.
Kuma za ku ga akwai masu amfani da sunan wannan shiri na A Duniya suna yaudarar ku. Wanda idan kuka shiga za ku ga ba shi ba ne.
Wanda dama a nan kuke kalla kuma a nan za ku ci gaba da kallon wannan shiri na fim ɗin A Duniya.
To shi sa muka zo su muku wannan sanarwa domin mu tabbatar muku da inda za ku samu wannan shiri na fim ɗin A Duniya.
Ku yi mana liking da comment, ta nan ne za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu tabbatar da kuna jin daɗin wannan sanarwa da muke muku mai matuƙar muhimmanci.
Za ku same shi ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Zinariya Hausa TV, wanda idan har ba a nan kuka kalla ba, to a gaskiya ba asalin original kuka kalla ba.
Mun gode da bibiyan mu da kuke a kowane lokaci.
Mun gode da jin wannan sanarwa tamu da kuka yi mai matuƙar muhimmanci a gare ku.